Wannan ita ce Destiny Benjamin, wacce aka fi sani da Jojo, ta mutu ranar 13 ga watan uku shekara ta 2023 sakamakon ta je a yi mata cosmetic surgery, ma'ana ta je a ƙara mata girman hips ɗinta da girman mazaunanta da kuma shape ɗinta.
To pretend whenever I stare at the world, bro, I wish I could see you there. Smile forever, please.
Wannan ita ce Jojo, 'yar shekara 23, da ta mutu a wani asibiti a Lagos bayan an yi mata cosmetic surgery domin ƙara mata girman hips ɗinta da mazaunanta. Abin ya fara ne tun daga ranar da Jojo ta ga wani talla na wani asibiti mai suna Sinojo Aesthetic Plastic Surgery, wanda aikinsu shine su yi wa mata operation wajen ƙara musu girman hips ɗinsu ko rage ƙiba ko tumbi. Wanda abin ya burge ta sosai, ta nemi asibitin, suka yi ciniki akan tana son ita ma a yi mata operation ɗin. Kafin tafiyarta, ta sanar da ƙawarta inda za ta je, amma sun yi abin cikin sirri, babu wanda ya sani. Nan ta tafi Lagos domin a yi mata aikin. Kullum sai sun yi waya da ƙawarta, har ranar da za a yi mata aikin ma sun yi waya. Tun daga ranar ba su ƙara waya ba, duk lokacin da ta neme ta a waya sai ta ji wayar a kashe. Hankalin ƙawar ya tashi, hakan ya sa ta gaya wa sauran ƙawayensu halin da ake ciki. Suka yi tattaki tun daga inda suke har Lagos domin su bincika abin da yake faruwa. Zuwan su ke da wuya aka sanar da su Jojo ta mutu yau kwana 3 kenan, har an kai gawarta mortuary. Hankalin ƙawayen ya ƙara tashi, suna ta hauka ganin 'yar uwarsu a kwance a mace a cikin mortuary.
Imagine going for a surgery when somebody is doing promo. Who does promo for surgery? Who does promo for surgery? This is not hair products. It's not skin products that you price. You hear somebody is doing promo, japa. Please, and may her soul rest in peace. She was such a beautiful girl. Now only she know what she see for life. So if you want go to judge her.
Suka tafi police station, suka kai karar wannan asibiti, suna zargin su da cewa sun kashe musu kawa. Suka ce don me kawarsu za ta mutu su kasa daga waya su kira 'yan uwanta ko ƙawayenta, amma har suna da ƙarfin gwiwar kai 'yar uwarsu mortuary? An binciki mai asibitin, wanda shi ma yana operation din, mai suna Ogbe Omorinyi, ya karyata zargin da ake musu na cewa su suka kashe ta, inda ya bayyana cewa an yi mata aikin ne 8 ga watan uku. Bayan an yi aikin ne take cewa numfashinta ba ta yi sosai, numfashinta yana kakkafewa. Hakan ya tada hankali a social media, inda aka dinga cece kuce.
Hospital in Lagos just to increase her butt. Unfortunately, she lost her life. So the question is now, this girl is already extremely beautiful.
Idan za ku iya tunawa, wannan ba sabon abu bane a Najeriya, domin Stella Obasanjo, matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wacce ta mutu 23 ga watan 10 shekara ta 2005, inda ta je a yi mata cosmetic surgery domin a gyara mata shape ɗinta. Abin mamaki a nan shine wasu matan suna da butulci. Don me Allah zai halicce ku ga yadda yake son ya gan ku, amma za ku raina abin da Allah ya baku, ku je domin a ƙara muku wani sashe na jikinku kawai don ku burge maza? Kun sa kanku cikin masifa, kuna kwaikwayon Turawa. Ku duba wannan baturiyar, an yi mata plastic surgery amma tafiya da ƙyar take yi, saukowa a mota ma sai an yi mata ciko. Ga wata an yi mata plastic surgery a mazaunanta, ba ta iya zama, bacci ma sai ta yi da ciki. Burin ki ki azabtar da kanki don ki burge wani namiji? Ke kira na gare ku mata, ba komai za ku gani a social media ana tallansa ku je ku afka ba, domin akwai Turawa suna nan suna ta tallata muku waɗannan abubuwan. A kiyaye.
You all should just please stop blaming her. Let us mourn our baby in peace. Let us mourn her in peace. You blogger saying she's 20, she's that, she's not 20, please. Her small stature is deceiving you all. You are saying trash, you don't even know her. You don't even know anything about this person.